والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، درسنا 11 karatun littafin talhisu, karatun littafin ikhtisar ulumul hadith, wanda yau muna 9 ga watan Rabi'ul Thani, Rabi'ul Thani, hijira 1444, daidai da nawa ne? Huɗu ko? 4 ga watan Nuwambar, miladiya 2022. Idan ba manta, muna cikin Alhassan, Amerika hadisi Alhassan. Mun karanta bayanan da Ibn Kathir rahimahullah ya nakalto daga Al-Khattabi da kuma maganar da ya nakalto daga Ibn Salah domin bayani na alhadithu alhasan. Za mu tashi a shahi na 50 daidai, inda ya ce ta'rifatun ukhra lil hasan. Wannan unwanin da aka sa kenan ko. Qala ash-shaykh Abu Amr ibn Salah. Mun ga cewa waɗannan anawin din ba malam ba ne ya su. Qala ash-shaykh Abu Amr ibn Salah rahimahullah, shehin malami Abu Amr yana faɗa rahimahullah a cikin Ma'rifatu Ulumil Hadith, a littafin shi, yace: wa qala ba'd al-mutaakhirin, wani daga cikin malaman da suka zo daga baya, ba'd al-mutaakhirin kenan, wanda Imam al-Iraqi yake faɗar cewa arada al-musannifu bi ba'd al-mutaakhirin Abul Faraj Ibn al-Jawzi, yana nuhin Ibn al-Jawzi rahimahullah, fa innahu qala hakaza fi kitabihi al-mawdu'at wal ilal al-mutanahiya. An fahimci wannan kenan, da Ibn Salah ya ce wani daga cikin malamai suka zo daga baya yana faɗa, to nan yana nufin Ibn al-Jawzi kenan. An fahimci wannan. Wani zai iya cewa, to me yasa bai gai sunan shi ba? Wani zai iya cewa, me yasa bai gai sunan shi ba? Allahu a'lam me sabab din, amma dalilai da yawa na iya sa ka nakalto maganar malami wanda kake gayin sunan shi, ko dai saboda kana son kai raddin maganar, ko saboda kana ganin baka yadda da manhajin shi ba, ko mutum ne wanda baka yadda da shi ba, ka son ka gai sunan shi balle a san shi. Wani lokaci akwai irin wannan sana. An fahimta sababar da ke sa mutum in ya zo yana magana kan wani yake gayin sunan suna da yawa. To ya ce Ibn al-Jawzi yana cewa al-hadithu alladhi fihi da'fun qaribun muhtamil. Shi Ibn al-Jawzi da ya zo fassara menene al-hadithu al-hasan, sai ce shine al-hadithu, hadithin da fihi da'f, akwai rauni a ciki, amma raunin qarib, na kusa kusa ne, bai yi nisa ba, wato raunin ba mai tsanani ba ne, muhtamil, kuma ana iya karɓar shi, muhtamil lissihha, ana iya karɓar shi a inganta shi, tare da cewa ka kalle shi dai a zahiri hadisi wanda yake mai rauni, amma duk da haka ana iya karɓar shi saboda in sabubba na daban. Sai ce to irin wannan hadisin huwa alhadithu alhasan, shine ake kira da alhadithu alhasan, wa yasluhu al'amalu bihi, kuma ya dace, yana dacewa a aiki da shi. To yanzu nan wannan tarifin da Ibn al-Jawzi yayi cikin alhasan guda biyu, wanne yake iya zama nan? A ba shi ba li ghairihi. Nan kaga yan muka ce alhadithu alladhi fihi da'f, hadisi ne mai rauni, raunin bai tsanani ba, amma kuma ana iya inganta shi, wato saboda wani shi kenan, kuma yasluhu lil amal kenan. Wannan yana bayani kan alhadithu alhasan li ghairihi kenan, ba alhasan duka yayi ta'rifi ba. Nan definition ne ba ta shayi alhasan duka gaba ɗaya ba, nau'i guda ne daga cikin nau'uka na ne na alhasan.
To wannan yana daga cikin matsalolin da aka yi fama da su game da babin alhassan. Wani ya zo ya ta'arifi, sai ga ta'arifin shi ya shahi alhassan ne li zati. Wani ya zo ya ta'arifi, sai ga ta'arifin ya shahi ne alhassanu li ghairi. Kamar abin da ya faru ne ga malamai a lokacin da suka zo fassara menene sihiri. Sihiri hanyoyin da ake bi a yi suna da yawa, nau'ukan shi na da yawa, salon suna da yawa. To sai ga in mutum ya fassara sihirin, sai ka ga wani nau'i ne ya ambata, sauran kuma bai kawo su. Kamar da za a ce ma menene gida, sai ka ce salon. Kaga wani ɓangare ne cikin gidan. A ce miye gida, ka ce cuisine, ko ka ce douche, ko ka ce chambre ɗin da mutum yake kwana, ko chambre ɗin, wannan wani ɓangare ne. To haka wannan abin da Ibn Jauzi yayi. Shi yasa sun maƙala shehu, bayan Ibn Salah ya kawo wannan, sun maƙala, sannan sai ya ce wa kullu hada mustabham. Ya ce duk wannan fassarar dai, ita ma dai fassara ce mubahama, nitsatsa, wadda ta nitse, ɓoyayya ce, ba ta biyan buƙata. Idan aka ce al-mustabham, al-kalam al-mustabham, magana mustabhama shine wadda take ghamida, nitsatsa, wadda ta nitse, ba ka hararo abin da ake nufi da ita. An fahimta? Yawwa, shi yasa ya ce la yashfil ghalil, ba ta hidda kishirwa. Wannan magana ɗin har yanzu dai nitsatsan magana ce wadda ba ta hidda kishirwa. Wato abin da kake so ka samu na ta'arifi, na definition yankakka ta alhassan, wannan magana ba ta biyan buƙata, ba ta biyan buƙata. Sai ya ce walaysa fi ma zakarahu at-Tirmidhi wal Khattabi ma yafsilu al-hasana an sahih. Yace sannan in ka kalli abin da Tirmidhi ya faɗa na ta'arifin al-hasan da muka karanta a makon da ya wuce, wal Khattabi, da abin da Khattabi ya faɗa wanda shi ma muka karanta shi a makon da ya gabata, to a cikin shi ba za ka samu bayani ƙarara ba irin bayanin da yafsilu al-hasan an sahih, wanda zai rabe ma al-hasan, ka iya tantance shi, ka gane shi daga as-sahih. Tunda ne al-Khattabi cewa ma urifa makhrajuhu washtahara rijaluhu, wannan magana ba za ta yi tantance maka al-hasan ka bambance shi daga as-sahih ba. Haka shi kuma maganar Tirmidhi da yake cewa Allah ya kuna fi isnadihi man yuttahamu bil kadhib wa la yakunu hadithan shadhan yurwa min ghairi wajhin nahwuhu, baya tantance ma haƙiƙanin al-hasan daga as-sahih. Shi yasa kenan Ibn Salah duk waɗannan maganganun guda biyu, da fassarar Khattabi da fassarar Tirmidhi, duka ya ga ba su biyan buƙata. To ba su ma da suka gabaci Ibn al-Jawzi, a Ibn al-Jawzi ma da ya zo daga baya, shi ma fassarar da ya ba ta yadda kishirwa. Idan kaga har yanzu ne Ibn Salah yana so ya ce mana har yanzu akwai buƙatar a watantance menene al-hasan ɗin nan. Sai ya ce wa qad am'antu nazara, ya ce haƙiƙa na zurfafa bincike, na zurfafa kallo, na matsa, na nace fi zalika, game da wannan matsala ɗin, a cikin wannan lamarin, wal bahth, da bincike. To fatanaqaha li, sai ya tatu a gare ni, wattadaha, kuma ya bayyana gare ni, annal hadith al hasana qismani, hadisi hasan kashi biyu yake. Im'anun nazar shine ka tsaya ka saka ido, ka saka kallonka, kai ta binciken abu da jujjuya shi da kallon shi da auna shi, sannan sai a ce am'anun nazar. Albahas kuma shine ne bincike, kai ta research, kana bincike, wane me ya ce, wane me ya ce, wane me ya ce, sannan sai ka zo ka hada, sai ka hidar da sakamako guda. To wannan duk wanda yake so ilimin shi ya zama to mai ma'ana, to sai ya zama kana da irin wannan salo. Kada ka taɓa yadda binciken ka ya zama to mai kasa. Shi ne in ka zo karanta mas'ala a littafi ɗaya, sai ka yi to ka gina hukunci kan abin da ka karanta a littafin kawai. A'a, ka ƙura bincike, duk abin da gare ka na littafai ka ƙure shi. In ma ka ji akwai waɗansu littafan suka tattauna matsalar da kai ba ka da, in ta cika siya ne, ko akwai wata maktaba, wata bibliotheque da za ka shi ko ka aro, duk kai saboda me? Dan in ka hitar da bincike, ya zamanto binciken na kwakwab ne.
Kun ga shi yasa da Sheikhul Islam da Ibn Qayyim da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a wannan lokacin, za ka ga in suka hitar da bincike da bayani, wani lokaci yakan yi ma wahala ka iya samu abin da ba su samu ba so da yawa. Saboda me? Ba su gaugawar hidda sakamako sai an nutse da bincike sosai. Amma yanzu da Allah ka yi makanka adalci, kai da ba abin da ka sani a littafin fiqhu daga Ahalari ne sai Risala, ka zo ka ce wannan matsalar babu ta a duniya. Wannan rashin kunya ne, tsageranci ne. Kai bai ma halatta yana tattauna ilimi kai magana ba, don sunanka muƙallidi ne. Mun karanta da kuwa cewa muƙallidi laysa bi alim, ba a kira muƙallidi malami, malami ba da abin cewa ma sam, saboda ɗan kabiyari baka sha kiɗi ne. An fahimta? Bai da bambanci da aku wanda za a gai abu ya maimaita. Wato duk abin da mai Risala ya kai shi ne za ka gai, duk abin da mai Ahalari ya gai shi ne za ka maimaita. An wuta nan baka da magana, to ba malami kake. Saboda in malami ya kai malami na gaske, ko yau aka kirkiro abu a duniya, to zai iya fatawa a kan shi. A to in haka ne kenan duniyar ta tsaya daga lokacin da aka rubuta Risala. Daga mai Risala a ƙarni na huɗu ya rayu, a ƙarni na huɗu, yau sama da shekara 1000 bayan mutuwar shi. To abu ne suka faru da babu su. To kaga kenan sai zaman to me akwai kasa. To yanzu alhamdulillah akwai sauƙi, littafan suna da sauƙi, ba kamar da ba ne. Da littafi ma in kana so yanzu, da wannan Ikhtisar Ulumul Hadith in kana son shi, zauna ne zaka ka rubuta da hannunka daga farko har ƙarshe, sannan zaka samu ka karanta. Ko alal aƙalla ka je ka ɗauki hayar wani annusa in kasuwa, ko kuma ɗalibai da suke aikin nasu ka ba su su yi maka. To amma duk da haka ne yanzu kuma yadda kuɗin shi adda wahala, mutum bai sayan littafi. Sayan littafi kamar ciran nama ne ga jikin shi. Amma da ka nuna ma wata bazaura sakin wawa, a to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai da ƙarshen shi kare. Ko ka nuna mai sabuwar salula, a ce mai ido uku, mai ido huɗu, ban san ba ko mai ido bakwai yanzu ko ba, wallahi duk can kuɗin mutum suke kara, kullum sabuwar gezanar. Na yi mamaki sosai, ba da jima nake ji wani malami yana cewa in kana sa kaya masu kyau, wai an yi masu sauraron wa'azinka. Da Allah wannan magana ce za ka yi kan mimbari, wai kana sa kaya masu kyau an yi sauraron darasinka. Duniya ake yin wannan magana ana yin shi. To shi ke nan mu bar karatu, mu yi ta sake sunar, mu zauna, mu zauna ana kallon mu. Karatun bai da fa'ida kenan. In ta kai inda ilimi wurin malamai me yake so a shi? Karatu, ilimi ake so a shi. Sai aka ce ilimin ba za a saura sai ka sa kaya iri kaza. Mana ilimin bai da kima kuma ba shi ba ne ake kallo yanzu, ba shi ba ne ake kallo yanzu. Shi yasa kaga wannan ƙwaruwar, wannan kyamara din na daga cikin sharrin ta, ko dan saboda wannan ya kamata fara rabuwa da ita. In dai zaka tilasta kanka dole dan zaka tsaya gaban ta sai ka sa kaya masu tsada, to kawai ka daina rikodar, a zauna lahiya, karatun da ake buƙata ka bayar. Allah ta'ala musta'an. To Ibnu Salah ya ce bayan yayi bincike, fatanaqaha. Me ya tanqi? Shine tace abu, wato da ya haɗo maganganu iri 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 iri, ya gama warwarewa, ya gama binciken shi, tanaqaha li, ya ce sai zamanto abin da ya tato a wajena, wattadaha, ya bayyana gare ni, shine annal hadith al hasan qismani, hadisi hasan ya kasu gida biyu. Kaga shi da yake yayi binciken, kaga wayan da ya bai yi tarifi guda ɗaya ba, saboda ya san da alhasan ba guda ɗaya ba ne. Binciken da ya sai ya bashi ba iya tarifin alhasan da tarifi guda kawai, dole sai dai a kasa shi gida biyu, sai a ce kashi na farko ga yadda yake, kashi na biyu ga yadda yake. In ka san na farko da na biyu, to wannan zai sa ce ka san me alhasan. Wanda wannan salon da Ibn Salah yayi salo ne mai kyau sosai.
Wannan wurin shine al-hasanu li ghairihi. Qultu, sai Ibn Kathir ya ce la yumkinu tanzilu. Wato nan yana ga jani, ya ce Ibn Salah ka ce akan wannan za ku ki maganar Tirmizi? Yace a'a, la yumkinu tanzilu, ba za mu iya sauke maganar Tirmizi akan wannan ba. Yace lima zakarnahu, saboda abin da muka gayi mu ma. Me ya gai na cewa ina ma Tirmizi ya gai magana, ina isnadin ta, in kuma an fahimto ta ne daga aikin shi cikin Aljami'u, sai ce to ga kuma abin da zai rosa wannan. To tun da yayi waccan magana ko to gini kan wannan ne yake cewa a'a, ba za a ɗauki maganar Tirmizi ba kan wannan. Wanda mun yi bayani cewa abin da shi Ibn Salah ya gai na cewa maganar Tirmizi ce gaskiya ne, saboda magana tana cikin Al'ilal kamar yadda Al-Iraqi ya faɗa. Mun gani cewa magana tana cikin Al'ilal kamar yadda Al-Iraqi ya faɗa. Da haka abin da Ibn Salah ya faɗa a nan na cewa akan wannan za a fassara maganar Tirmidhi, wannan haka ne, babu shi. To yanzu mun gama da alhadithu alhasan ya gairi. Sai ya ce qala Ibn Salah, ya ce alqismu athani, kashi na biyu, alhasan li dhatihi kenan zai magana kai. Shi alhasan li dhatihi an yakuna rawihi, marwaicin shi ya kasance minal mashhuri na bisidq, ya shahara da gaskiya, wal amanati, kuma mutum ne ya shahara da amana. Sai dai duk da haka walam yablugh darajata rijal sahih, bai kai matsayin mazajen da ke rawaito hadisi sahihi ba, fil hifzi, a ɓangaren harda, wal itqani, da ɓangaren kwarewa. Kun san waɗannan ababe biyuwa ba tare suke ba. Zamantowa ka mutumin kirki da amanarka da jin tsoron Allahnka daban da a ce ka ƙware ilimi ko da a ce kana da harda mai ƙwari. Ababe ne wanda hanyoyinsu daban-daban ne. Za ka iya samun mutumin da amintacce ne ta ɓangaren addini, amma ta ɓangaren riwaya kuma ba a lura da riwayar shi. Irin wannan ne za ka sun ce salihun fi dinihi mughaffalu fi riwayati. Mutumin kirki ne a addinin shi, amma dai a riwaya mai rabkanwa ne. Bal ma ɗaya daga cikin malaman hadisi cewa yake su ba su taɓa ganin ba ma makaryata a cikin riwaya kamar salihai zuhadu ɗin nan, wanda kawai shi kullum cikin tasbihi da zikiri shi ke, bai damu da ilimi ba, kuma sai ya karfar riwaya. To za ka samu, za a iya samun ƙaryayyaki sun gudana a harshen shi, ba wai ya yi gangancin yin ƙaryar ba ne ba, saboda ya sa kanshi abin da ba na shi ba. Shi yasa Imamu Malik rahimahullah ya ce ya isko mutane masu ɗimbin yawa wanda idan aka ce a ba su amana ta dukiya ko menene zai iya ba su. Ya ce amma bai riwayar ko hadisi ne da gare su ba, saboda mai babin ilimi daban, babin addini da nagarta kuma daban. Kamar yadda a ilimin ma za ka samu ba kowa ba ne yake zama ƙwararre a dukkan ilimin muka. Yanzu wanda za a akwai wanda za a ga in dai aka yi bayani in tafsiri ne, alhamdulillah yana ganewa. Ya ga zuwa na hadisi, alhamdulillah yana gane, amma da an shiga babin rabon gado sai ya shi kawai ɗin kamar an ɗauke mai wuta, komai mai gane. Haka ne ko ba haka ba? Ko a boko ya haka ne, idan cewa da ka in dai PC ce, in dai physics shimi ne, in dai math ce, wannan laya ne. Amma da an zo ne histoire geo, wani me wani me harka har da sauran sun ci shi ban da shi. Wani kuma histoire geo ɗin da haka zaka je yana ƙwarewa, amma ya ka zo math sai son tare ya samu biyu abin da ya shafi ke. To ai ku duba yanzu Hafsu, Hafsu muna karatun ƙwarai ba a cewa ana cewa karatu da Hafsu yake yi. Hafsu a wajen malaman hadisi ba su karɓar riwayar shi, ba su karɓar da ba gaba ɗaya, bai da ƙarfi, saduka ne, bai da ƙarfi a riwaya a ɓangaren hadisi, amma kuma ɓangaren ƙur'ani ba imam, saboda hadisi ba harkar shi bace, kamar yadda ƙur'ani ya zama to mai harkar shi. A to ko yanzu ba gashi kana gani ba, Allah ramma ne ya haddace ƙur'ani izo 60, duk inda ka jawo zai iya kai ta, amma bai iya karanta da kai arba'un hadisi. Akwai su ko babu? Zumbuge ma. A to kaga Hafsa a riwayar hadisi saduq ne, a riwayar hadisi saduq ne, amma an ka zo a qira'at sai a ce ma imamun min al-a'imma. Sai ce wala yu'addu ma yanfaridu bihi munkar, Shi wannan mutumin mai amanar da gaskiya a cikin harda da itqani, kuma ba a lura da wala yu'addu, amma ba a ƙididdiga ma yanfaridu bihi, abinda ya kaɗaita da riwaya ba a ƙididdiga shi a ɗauke shi a matsayin munkar, hadisi munkar. Wato mutumin da an san shi da gaskiya da amana, sai dai bai da ƙwarewa ta harda da gogewa, sannan kuma ya zamanto riwayoyin shi malamai ba su ɗauke su ba a matsayin hadisi munkarai. Dan akwai wanda in yayi riwaya malamai za su ce hadisin shi munkar ne. Kamar misali, mutum ne daman da'ifi kake, sai ka rawaito ba abinda, sai ka rawaito riwayar da ba wanda ya rawaito ta. Wal munkarul fardu bihi rawin gada ta'diluhu la yahmilu at-tafarruda. A wajen waɗansu malamai ya ce hadisi munkar shine da'ifi ya kaɗaita da rawaito wanda shi kaɗai ya rawaito shi. Sai a ce to kai ko ma ba kai kaɗai ka rawaito ba, ba za a karɓa, to ballantana ma. Har yasu hadisu munkar, an fahimta, saboda mai raunin shi mai tsanani ne. Amma wanda raunin shi ba mai tsanani ba ne, malamai ba su ƙididdiga abin da ya kaɗaita da rawaito shi a matsayin munkar ba. Wala yakunu al-matnu shadhan wala mu'allalan. Sannan kuma da aka kalli matanin hadisin ba ce shadh ba ne, wala mu'allalan, kun ba ce yana da illa ba. To wannan shine al-hasanu li dhatihi, shine al-hasanu li dhatihi. Wanda zaka shi aka zo bayanin matsayin shi a cikin ilimin jarh wa ta'dil sai su ce saduqun, ko su ce la ba'sa bihi, wani bai da laifi. In gai sun ce bai da laifi din na wajen malaman hadisi, la ba'sa bihi, a galibi la ba'sa bihi ba wajen Yahya ibn Ma'in ba. In suka ce la ba'sa bihi, to kawai hadisi shi saduq ne, in ya rawaito hadisi, hadisi hasan ne. Ko suka ce saduqun, an fahimta, wannan duka hadisin shi hasan ne. Amma da an ce thiqa, to hadisin shi amintacce, sai ya zama to hadisi sahih. Qala Ibn Salah, sai ya ce wa ala hadha yatanazzalu kalamul Khattabi. Akan wannan ne za mu sauke maganar Khattabi, shine ma urifa makhrajuhu wa ishtahara rijaluhu, wato bisidqi wal amana, sai dai a dabt din ne da itqani ba su kai matsayin rijalus sahihi ba. Kina sai a ce al-hasanu li dhatihi. Sannan ku lura da al-hasanu li dhatihi da al-hasanu li ghairihi da as-sahihu, duka za a ce sai matanin ya zamanto ba shaz ba ne, sai kuma ya zamanto babu illa, ba samu shuzuzi ko a matani ba ko a isnadi, ba samu shuzuzi ba, ba a samu illa ko cikin matani ko cikin isnadi. Wannan sai nuna maka malaman hadisi ba isnadi kawai suke kallo ba, kamar yadda suke tsammani cewa wai da isnadi ya inganta kawai shikenan hadisi ya inganta. La la. Qala shaykh Abu Amr Ibn Salah, sai ya ce wala yalzam. To yanzu nan wani ƙoƙari ne Ibn Salah zai maka bayan ya gaya maka cewa hadisi da'ifi asali in ya zo da hanyoyi daban-daban, a za a iya cewa hadisi ne hasanul lagairi. Sai maza maza ya ce amma huwa la yalzamu min wurudil hadith, ba wa dole
يا عبارة.
A
عبارة. قال والذي ذكرناه يجمع بين كلاميهما.
Aiwa, qala Ibn Salah ya ce wallazi zakarnahu, abinda muka ambata a nan cewa alhasan kashi biyu ne, ha yajma'u baina kalamayhima, yana haɗe maka maganganun su guda biyu, da maganar Tirmidhi da ta Ibnu da da'irai ta al-Khattabi. Maganar da mu muka yi na kasa alhasan gida biyu, ita za ta haɗe maka maganganun su guda biyu. Qala shaykh Abu Amr, mala Abu Amr sai ya ci gaba da cewa wala yalzama min wurudil hadisi, ba wa dole ba ne na kasantuwar hadisi ya zo. Wurudi shine zuwa, a ce hadisi ya zo min turuqin muta'addida, dan ya zo ta hanyoyi daban-daban. Sai ya ce ka hadithin udhunani min ar-ra's, kamar hadisin udhunani min ar-ra's bai wa lazimta an yakuna hasanan, a ce hadisin ya zama hasan. Sai ya ce saboda me? Li'anna ad-da'fa yatafawatu, saboda rauni daraja daraja ne, mataki mataki, yakan tsere mai juna, akwai rauni mai tsanani, akwai mara tsanani. Sai ya ce fa minhu ma la yazulu bil mutaba'a, akwai raunin da dan marwaitin shi ya samu yan rakiyar riwaya bai umarni. La yazulu, shi raunin ba zai gushe ba, bil mutaba'at, dan marwaicin ya samu waɗansu sun raka shi a wajen riwayar hadisi, wato sun biyo shi A wajen riwayar hadisi su ma sun rawaito. Yani wato ana nihi la yu'athiru kaunuhu tabi'an wala matbu'an, ba zai yi tasiri ba kasantuwar shi tabi'an, shi mai raunin ya raka wani wajen riwaya, ya taya wani wajen rawaito hadisi, wala matbu'an, ko shi aka taya. In shi ya taya ba ta da uwani, in shi aka taya ba uwani. Sai ce ka riwayatul kazzabina, ka riwayatul kazzabin, kamar riwayar makaryata, kamar riwayar makaryata. In makaryata 1000 suka rawaito hadisi, to garga ce ai wannan ma mutawatiri ne, a makaryata ne ma munkar, mawdu', afwan, mawdu', hadisi mawdu'i zaci. Awil matrukina, ko kuma waɗanda suke matrukai an yi watsi da hadisansu. Kamar yanzu misali al-muttaham bil kadhib, hadisin shi matruki ne. To yanzu da al-muttaham bil kadhib ya rawaito hadisi, wannan ma ya zo ya rawaito, wannan ma ya zo ya rawaito, kuma dukkan su muttahamuna bil kadhib, dukkan su aikin banza ne. Ka san dai a ka'idar lisahi da ƙididdiga ta hisabi wajen yan mat, n plus 1 égale 2 ko? To nan a wajen malaman hadisi, makaryaci plus makaryaci égale 0. An fahimci wannan? Yau in ka kawo maturuki guda biyar, kai plus maturuki guda biyar, sai su ce 0 har yanzu, saboda ba a lura da su, su da banza ɗaya, kamar babu su ne. Wa nahwihim, da makamantansu, kamar masu riwaya wanda suke da'ifun jiddan ne, masu riwayar munkarat, da abin da ya kama da haka. Sai ya ce wa minhu da'fun yazulu bil mutaba'a. Amma cikin hadisai masu rauni akwai raunin da yake kaucewa ya gushe in ya samu shi wanda ya rawaito hadisin mai rauni, in ya samu wanda ya taya shi riwaya. An fahimci wannan? Sai ya ce kama idza kana rawihi sayyi al-hifzi, kamar idan marwaci ya kasance sayyi'ul hifzi, mai mummuna harda. Mun sani cewa wani adili ne addinin shi, amma a harda shi ba ta da kyau. To sai ya samu wani irin shi kuma ya taya shi. To abinda muke tsoro na a ce yayi kuskure, tunda su biyu ne, yanzu tsoron zai kauce. Aw ruwiyar hadithu mursalan, ko kuma aka rawaito hadisi a matsayin mursal, fa innal mutaba'ata tanfa'u hina idin. To wannan lokacin mutaba'ar za ta yi unwani, wa tarfa'u haditha, za ta daga hadisin an hadidi da'fi, daga zangon rauni, ila aujil hasani, zuwa zango na cewa hadisi ne hasan, aw sihhati, ko ma yake matsayin sahihi. Sai ya ce wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Kenan nan Ibnu Salah kawai dai yana so ya gaya maka cewa duk da mun ce alhadisul hasan li ghairihi asalin shi da'ifi ne da yake dagawa daga da'ifanci ya kai a matsayin alhasan li ghairihi, to ba duk da'ifi ke iya zama alhasan li ghairihi ba. An fahimta? Wannan yana daga cikin ababen da aka aibata masu yuti. Wani lokaci kawai mujarradu kasratu turuq yake kallo, sai ga tunda sun zo da yawa kawai sai ce to hadisin hasanan li ghairihi ne. An fahimta? Wanda wannan ba a lura da shi. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani cikin silsila yayi wannan tambihi sosai, cewa zaka samu da yawa cikin malamai in suka zo kasratu turuq din kawai suke kallo, ba tare da kallon haƙiƙanin turuq din ba. To kun san wani abu? Albani duk da yake yayi wannan tambihi, shi da kashin lokaci yana faɗa cikin wannan. Yanzu kamar misali hadisin Asma na cewa annabi ya ce mata mace in ta balaga daga huska sai ta hannu ya halatta a gani. A Shekar Albani da ya kalli turuk ɗin hanyoyin, wata hanyar kuskure ce, wani ya ɗauko hanyar sai ya kuskure cikin gayinta, hanyar mai raunin ita ce ya zo yake so ya kawo, amma sai ya kawo ta da kuskure. Sai Albani yake ce hanya biyu ne sai ya game su. Wannan yana iya faruwa ga ɗan adam. Wannan bai hidda mutum daga asalin yadda aka san shi, tunda alkamalu lillah, alkamalu lillah, Allah kaɗai yake da kamalar bai kuskure. Amma duk gogewar ka hadisi wani lokaci sai an bada ka, sai ka iyakacin binciken ka kak ka tsaya, bayan ka da sai zo ce wannan kuskure. To Bukhari ma malam zai hukunta waɗansu hadisan ya ce ba su inganta ba idan Tirmidhi ya tambaye shi.
Amma malamai suka matsa da bincike sai su ce hadisin sun gano ya inganta. Ga sun ku ba kutun su Bukhari da su Albani. Su Albani albarka su Bukhari ce suke ci. An fahimci wannan? Yawwa. To amma abinda ake so ka gane, musamman wannan harka ta ilimin hadisi, in ba ka yi anniya ba, akwai wata cutar da za ta iya kama ka in ba ka yi anniya ba. Saboda me yasa na ce wannan ilimin na hadisi ba shi wa ilimin ne ke da matsala, kai din ne in ba ka da fahimta za ka iya shiga wannan matsalar. Shi ne mai babu ilimin da yake baka damar naƙadi kamar ilimin hadisi. Me naƙadi? Shi ne idan mutum ya magana ka ƙi sallamawa, kai naƙadinta, ka kuskurantar da shi, ko kai muwafaka da shi, ko ka ce ka yarda da saura ba ka yarda da saura ba. Ba ilimin da wannan kamar ilimin hadisi. Ke kaga kenan shi zai koya maka cewa babu malamin da ba iya tattauna maganar shi. An fahimci wannan? To wani in ya samu wannan damar, to in daman zuciyar shi ba ta da kyau, ko yana fama da hasada, ko yana fama da wata cuta, to zai shigar da ita ne. Kamar yanzu misali, so da yawa ina ba da wannan misali da 'yan Misra. Za ga wanda suke harkar ilimin hadisi a cikin, amma matsalar su Albani ne matsalar su. Matsalar su Albani ne matsalar su. Akwai wani cikin malaman Azhar da taɓa yi yake ce, ya ce Albani na wai Albani, wai ana lisa Albani ma ne ce ba a masa cikin malamai. To kaga shi wannan da ka ji shi, ka san wata cuta ce yake fama da ita, mugunyar ce yake fama da ita, hasada. Wa illa a lokacin da shi yake gayin magana, profesa mafi shahara na ilimin hadisi a Misra cikin 'yan ɓangaren nizamiyya wanda ake kallon su a matsayin malaman Azhar, shi kuma yabon Albani yake, kuma malamin wannan mai sukar shi ne. A shi kaga mai wata cuta ce ke fama da ita. To sannan kuma ilimin hadisi in ya baka damar kai naƙadi, bai nuna cewa ka ci mutunci. Yakan birgewa kaga mutum ya zo yana warware maganganun wani malami, amma a ilmance za ka ji ka natsu. Kamar ni na kasa fahimtar waɗansu ba su iya gane wai kana iya gayin gaskiya ba tare da kai zagi ba. Ba iya gayin gaskiya da sai zagi. Ha? Waɗansu kalmomin da maimaita su ma wallahi nauyin su mutum yake. An fahimta? To kaga gaskiya ita kaɗai wa nauyi gare ta. To balle ka haɗa ta da zagi, da Allah za ta zama? Ha? Yanzu dan Allah ka cire son zuciyarka. Kai ɗin da kake naƙadin, in wani ya zo ya ce maka ɗan tasha, dan Allah a ranka me za ka ji? Ha? Za ka ji daɗi? Akwai wanda za a ce wa wani ɗan tasha, ya ce alhamdulillah, kai dariya. To me yasa kai za ka gaya mu? Kuma wai mutumin nan so ne kake ya karɓi maganarka. Ha? Yanzu ku duba Allah da ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, ko Allah ya hana a zagi gumakan mushrikai. Ai ba dan zage su ba laifi ne, gaya musu baƙaƙen maganganu ko maganganu masu nauyi. Yanzu nan ka zo ka ce wannan sakaran gunkin, zunubi kai? Wannan wawan gunkin, ba zunubi kai ba. Amma sai Allah ya hana ka gai haka don saboda su mushrikan in ka taba gumakansu Allah za su taba. Sai Allah ya ce to kada a yi. To akwai lokacin da kalmar da za ka gaya wa mutum ba wai bai cancance ta ba ne ba, ya cancance ta, amma don kana ganin in ka gaya mishi ita, shi ɗin ba zai fahimci gaskiyar ba, ko ba shi ba, mabiyan da ke gare shi ba za su fahimce ka ba, to sai ka barta, sai ka gai ita gaskiyar don su ji su gamsu. An fahimci wannan? Yawwa, ku duba Fir'auna. Ina ganin duk duniya aka zo ba da misalin kafirci aka ce Fir'auna, kowa zai sallama an zo wani babban rukuni na kafirci. Duk tsagerancin da ya ma Allah cewa ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Amma da Allah ya aika Annabi Musa da Harun a wajen sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya mai magana mai laushi. Saboda me?
Maksudin manuwar ya karɓa ne, ba wai a hidda haushi ba ne, ba a cire takaici ba ne. An fahimci wannan? To amma lokacin da aka zo aka yi ma Fir'auna wa'azi, an gaya mai gaskiya cikin ladabi da nasuwa da hujjoji da komai, ya ƙi karɓa, to a lokacin sai aka kausa sa. Amma da farko da me aka fara? Da gaskiya aka fara, kuma a karon na biyu ma gaskiya aka yi da ita, sai dai salon da aka yi da shi da farko ba ɗaya ba ne da salon wanda aka yi da shi na biyu. To wannan ka fahimta, duk malamin da kaga ya kuskure, in dai kana iya cin gyaran shi, ka ci gyaran shi, amma ilmanci ba da hayaniya ba. Shi ke sa malamin da kanshi in ya ji ya tsaya, in dai mai son gaskiya ne, zai yi muraja'ar kanshi. Yanzu ba za ku yi mamaki, Usaimin ya yi magana akan ma'iyya da Allah, maganar shi sai ta ba da wata ma'anar da ba ta da kyau, ko aka fahimci abin da baya da kyau. Hamudu Tuwaijiri sai ɗauki alƙalami ya mai raddi, kuma sai ya ba shi littafi, ya ce malam gashi an maka raddi. Ya karanta ya ce a masha Allah, wannan raddin ya yi, kuma ya saka hannu ya ce a buga yana. Me kake tsammani in ya ci mutuncin shi? Ha? Sannan ku fahimta, al'ummar ka da kake maganarta, dole in kana magana sai ka yi lura da urfin mutane wajen magana. Me urf? Al'adarsu. Yanzu a wajen Bahaushe, in ka kalli malamin Bahaushe ka ce wani ɗan tasha ne, shi a wajen shi ba jarhuwar tarihi kake yi ba, a wajen zagi ne kake yi. In ka ce wani wawa ne, ɗan daba ne, gabotari, shi a wajen shi ba jarhuwar tarihi kake ba, zagi kake yi. Saboda a urfin shi da istilahin shi waɗannan mine ne? Zagi ne. Waɗannan cin yanzu a ce wani jahili ne, in mutum jahili ne a ce jahili ne, ƙarya aka yi. Amma a istilahin mutane ka ce wani jahili ne, to sai ya ji ta wata jahilin ma masu ce jahili. To balle wannan da yake gare shi yana da PhD, yana da doctor, ka ce ma in ana neman jahili shine misalin jahilai, zai fahimce ka? Ba dan kuma ba jahilin ba ne, in aka so aka auna shi a ma'auni na ilimin zaka ga jahilin ne. To amma saboda maslahar masu saurare su fa'idanta, sai a kauce ma irin waɗannan kalmomi. Yo kayi sassaucin ma an zage ka, balle ka kausasa. Kayi aiki da kalmomi. Yanzu ku duba, akwai malaman da za ku suna raddi, wallahi ba za ka ji zagi ba, ba za ka ji kalma mai nauyi ba, amma su ɗin duk da haka ba su tsira ba. To balle kai mai zagi, balle kai mai zagi, balle kai mai kausasa halshe. Wannan ne mutane ba su nan ga fahimta. Ba wanda ya ce kakkai raddi. Raddi kama addini ne, in babu raddi ma babu addini jama'a. Saboda Qur'ani ya tabbatar da raddi, amma raddi yana buƙatar ilimi, yana buƙatar adalci, yana buƙatar salo mai kyau wanda zai sa a karɓi abin da kake so ka isa. Haka mu kwana nan insha Allah. A darasi mai zuwa sai mu tashi qala Tirmidhi wa kitab qala wa kitab Tirmidhi aslu fi ma'rifati al-hasan.